Kallon da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 21 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a yau ne ya jagoranci shagulgulan zagayowar ranar da aka keɓe ta zirga-zirgar jiragen sama karo na uku. Rana ce da ke ba da dama ga ƙasashen AES da su yi nazarin yadda za su kyautata tsarinsu na sufurin jiragen sama. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Baro Arzika ya haɗa.
Bayan Bobo Dioulasso a ƙasar Burkina Faso shekara ta 2024 da kuma Bamako ƙasar Mali a shekara ta 2025, Yamai ce ta karɓi wannan babban taro karo na uku domin tattaunawa akan maganar zirga-zirgar jiragen sama a cikin ƙasashen yankin Sahel mambobin ƙungiyar ta AES. A tsawon kwanaki 2 mahalarta wannan taro za su tattauna su yi nazari akan mayya-mayyan manufofin da shugabannin ƙasashen guda uku na AES suka sa gaba, musamman a fannin inganta zirga-zirgar jiragen sama. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya shugabanci buɗe wannan zaman taro tare da kasancewar mambobin Majalisar Koli ta CNSP da shugaban Majalisar Tuntuɓar Juna CCR da mambobin gwamnati, ministocin sufuri na ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙwararrun masana akan maganar zirga-zirgar jiragen sama. Kuma dukkansu za su tattauna akan taken da aka baiwa wannan taron karo na uku, wato gudunmuwar da zirga-zirgar jiragen sama ke badawa wajen haɓaka tattalin arziki da kuma cuɗayya tsakanin al'ummomin ƙasashen guda uku. A cikin jawabansu, ministocin sufuri na ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso dukkansu ɗaya bayan ɗaya kowane ya yi bayani akan muhimmancin wannan taron, musamman matakan da suka wajaba hukumomin ƙasashen guda uku su ƙara ɗauka don tsabtace aikin zirga-zirgar jiragen sama da kuma samar da cikakken tsaro a filayen jiragen. Yana da matuƙar muhimmanci dai a kyautata yanayin zirga-zirgar jiragen sama a cikin ƙasashen guda uku mambobin ƙungiyar ta AES, ta yadda harkokin ciniki da kasuwanci za su bunƙasa a cikin kowace ƙasa da kuma tsakanin ƙasashen na AES da sauran ƙasashen duniya, in ji Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a cikin jawabinsa na buɗe wannan zaman taro. Domin cimma wannan guri, kowace daga cikin ƙasashen guda uku za ta ƙarfafa duk wasu matakan da suka dace don kyautata yanayin zirga-zirgar jiragen saman da kuma tsaro a filayen jiragen don kawar da duk wani fargaba. Hukumomin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso dai sun yi amfani da wannan dama domin baje kolin kayayyakin aikinsu da hikimominsu da kuma ƙalubalen da suke fuskanta. Alal misali, Nijar ta gabatar da wata mota da wani ɗan Nijar ya ƙera mai amfani ko mai aiki da makamashin lantarki.
Daga nata waje, cibiyar bincike ta kimiyyar ɗan adam IRSH ta Jami'ar Abdou Moumouni Dioffo ta samu sabon gini mai hawa ɗaya da kuma gyaran tsafin gine-ginen su. An gudanar da bikin ƙaddamar da buɗa su a yau ɗin nan da safe a gaban mambobin Majalisar Ceton Ƙasa da mambobin gwamnati da kuma shugabannin jami'ar ta Abdou Moumouni Dioffo. Waɗannan abubuwa ne masu daraja da za su ƙara taimakawa wajen inganta yanayin aikin ma'aikata da kuma adana kayayyakin tarihi na ƙasar Nijar. A nan ma Baro Arzika ɗauke da ƙarin bayani.
Babban abin tuni a nan shine shekaru da dama shugabannin jami'ar ta Abdou Moumouni na kai kukansu ga hukumomin koli na ƙasar nan na wancan lokacin domin ganin an gyara ko an raya wannan cibiya ta nazari da bincike akan zamantakewa ɗan adam IRSH. Sai dai ba a taɓa sauraron su ba, ballantana ma a shahe musu hawaye. Amma wannan bai sa sun sare ba. Dalili kenan suka sake gabatar ma Majalisar Koli ta CNSP da kukan nasu, kuma suka ci nasara, domin hukumomin na yanzu ne suka ɗauki nauyin yin gini mai hawa ɗaya, sannan aka yi ma tsofin gine-ginen da ke akwai gyaran fuska, aka raya wurin yadda ya kamata kamar yadda kuke gani. Ma'aikatar kula da ayyukan gine-gine ta soja ce Génie Militaire gwamnatin tabba aikin, kuma aka kammala ba tare da ɓata lokaci ba. Dalili kenan babban daraktan cibiyar ta nazari da bincike akan zamantakewa ɗan adam IRSH, Malam Adamu Isaka, da kuma mataimakin shugaban jami'ar Abdou Moumouni Munkaila Haruna, a cikin jawaban da suka yi wajen karɓar waɗannan ayyukan a hukumance, suka yi godiya ta musamman ga hukumomin koli na ƙasar nan da suka yi ƙoƙarin raya wannan cibiya wadda ba shakka ta kwashe shekaru da dama tana ba da gudunmuwa wajen samar da ilimi a ƙasar nan tamu ta Nijar baki ɗaya. Shi ma dai ministan ilimi mai zurfi Professor Muhammadu Saidu yaba ma hukumomin na Nijar, a sahun gaba shugaba Abdurrahman Tchiani ya yi, game da ƙoƙarin da suke yi dare da rana don dafa ma fannin ilimi mai zurfi ta hanyar ayyukan da ake yi a jami'ar ta Abdou Moumouni.
Ko ba idan wannan aiki na raya cibiyar nazari da binciken akan zamantakewar ɗan adam IRSH, Minista Muhammadu Saidu ya ce akwai wasu ayyuka masu yawa da suka hada da gina babban ɗakin ɗaukar karatu mai iya ɗaukan mutum 1,000 da gwamnatin ta ba da damar a yi a jami'ar ta Yamai. A taƙaice, ayyukan na iya cin kuɗi miliyar 40 na sefa. Sakataren majalisar koli ta CNSP, Colonel Sahabi Sani, ya ce duk wannan ƙoƙarin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ke yi, yana yi ne domin raya jami'ar ta Yamai ta hanyar sama mata kayan aiki irin na zamani don sa ma'aikata a cikin kyakkyawan yanayi su ji daɗin aiki, ilimi ya ci gaba. A ƙarshe, ɗaukacin hukumomin da suka halarci wannan biki da suka hada da mambobin majalisar koli ta CNSP da na gwamnati da kuma shugabannin jami'ar Abdou Moumouni sun zagaya domin gane ma idansu ayyukan da aka yi a baki ɗayansu, kuma kowa ya yaba domin daga yanzu ma'aikatan da duk wani wanda zai je cibiyar nazari da binciken akan zamantakewa ɗan adam IRSH zai ga canji ta kowane fanni.
Mu gaida Baro Arzika da waɗannan rahotannin. Sai kuma minista makarantun koyon ayyukan hannu da husa'a, Farfesar Farmo Mumuni, wanda ya jagoranci ƙaddamar da soma jarabawa wasannin motsa jiki ta ɗalibai masu neman takardar CAP da BEP a nan cikin makarantar koyon aikin hannu ta Kalmaharo a ranar jiya. Minista yana tare da rakiyar gwamnan jihar Yamai, Général de Division Asman Abdu Haruna. Ɗalibai 19,831 ne, daga cikinsu ɗiya maza su ne 11,542 da kuma ɗiya mata 8,289 a faɗin ƙasa baki ɗaya. Bayan ya ƙaddamar da jarabawa, minista ya isa a sauran makarantun da ake gudanar da irin wannan jarabawa domin ganin yadda jarabawa ke gudana. Daga nashi waje, ministan matasa da wasannin motsa jiki, Sidi Muhammad Al Muhammad, ya kai ziyara gani da ido a gidan kallo na nan birnin Yamai, cewa da Musée National, domin ganin halin da wurin yake ciki da kuma yadda ma'aikatan wurin ke gudanar da ayyukan nasu. Sannan ya ziyarci wuraren da namun dajin suke da kuma wurin da ma'aikata masu kere-kere na ayyukan hannu suke. Sannan kuma ya ziyarci makaranta da ake ba da horo ga matasa da ke nan cikin Musée na koyon aikin gareji da ɗimki da koyon aikin karfinta a nan kin. Abin da ya kayatar da shi, inda ya tar da matasan suna nan ciki suna ɗaukan karatunsu a nitse, inda ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na cewa su linka ƙoƙarinsu domin samun kyakkyawan sakamako a ƙarshen wannan horon da zai ba su damar samun ayyuka na biyan bukatunsu da samun cikakken incin kai. 'Yan ƙasa na ci gaba da ba da gudunmuwarsu zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa, inda a ranar jiya ma wasu sun ba da tasu gudunmuwa a hannun Hajiya Rakki Jarmakwai. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Malam Amir Mahadi daga ma'aikatan ARCEP. Mun zo ne mu ba da shekin miliyon 581 da jika 884 sefa a FSSP. Wannan shine kuɗin kashi 15% na bisa kuɗaɗen da ARCEP take samu a cikin wannan watan Mars 2026.
Mu ne Comité Fonds de Solidarité Bani Zumbu. Mai anguwa shine yayi Mode Aljuma, shine ya turo mu muka kawo contribution dinmu na Fonds de Solidarité na mois de mars, 47 850 francs shine muka kawo.
Comité ɗin Yantala Corniche ne. Yantala Corniche, kamar yadda kowa sani, ya ɗauki niyya duk wata cikin ikon Allah zai kawo nashi gudunmuwa zuwa ga Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Shi ne mafarin mu yau da sahe muka kawo gudunmuwan Corniche Yantala jika 30.
Mu da muke comité de collecte de 100 francs, Amiru Alhaji Haruna Salifu shi ya yi kom yake mu kawo kuɗi. Yau muka kawo kasan 70 500 francs na ville.
Kwamitan Plateau Yantala, Plateau 1, mu ne yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala kawo mu ce ta farko akan wannan appel da shugaban ƙasa ya yi. Abinda muka samu shine muka kawo jika 233 da dala 100.
Sai mu isa a jihar Dosso a gundumar Gaya, inda a ranar jiya ne aka gudanar da wani babban taro inda aka saka Alkur'ani mai girma ga duk wanda ya ɓoye wani mugu ko kuma wanda ba a yarda da shi ba, domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Maimuna Sumana ta haɗa daga Dosso.
Kamar yadda ake nan ga ba da ƙoƙari a fannin na sallah kuma da daga laya a bisa kan abin da ya shahi fannin duk wanda zai kawo nashi gudunmuwa da musamman goyon baya, kuma da wanda zai gani ko kuma ya gani ya ki faɗi zuwa ga duk illahirin 'yan ta'adda wanda suke shigo cikin wannan ƙasar mu ta Nijar. Shi yasa ana nan ana ci gaba da daga laya bisa kan irin wannan fanni. Shi yasa an gudanar da irin wannan shagulgula a cikin yankuna daban-daban. Nan cikin jihar Dosso ana nan ana ci gaba da ba da ƙarfi. Shi yasa yankin na Gaya nan ma an gudanar da irin wannan babban taro na yin wannan sallah kuma da daga laya zuwa ga waɗanda suke kawo nasu goyon baya ko kuma wanda suke ganin 'yan ta'adda suna ƙin haɗi. Wannan laya ta hau a kan kansu. An gudanar da wannan babban bikin ne tare da halartar magabatan wanda suke cikin wannan gunduma ta yankin Gaya. Ga dai bayani daga sarkin kantonkin Gaya, Alhaji Rumana Musa Gani.
Mun zo nan ne bisa kan mu yi magana Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Bayan wannan kuma mu sa Alkur'ani ma kasanmu, ma departamakinmu na Gaya. Duk wani na gida ko na daji wanda ya san inda mugu yake ya ɓoye mugu, ko kuma muna da ruwa isa bakin kwara wanda ya ketarar da mugu ya shigo muna cikin kasa, Allah ya sa Kur'anin nan ya tona mutuma asiri. Shi mun taba sa Kur'ani a nan Gaya, ba wanga shine na farko ba. Domin haka mu mun yarda da zanke da shugaban namu Général d'armée Abdourahamane Tiani yake mu sa Alkur'ani, Allah ya raba mu da mugayen da suke muna banna, da suke hana muna zama, Allah ya tona musu asiri.
Bayan bayanin Ruman Alhaji Musa Gani, lalle shi ma liman na babban masallacin Gaya, shi ma ba a bar shi baya ba, shi ma ya ɗauki bayani kamar yadda suka shirya wannan babban sallah a cikin wannan masallaci, shi ma ga bayaninsa.
Babu wani dabara sai dai Allah, babu wani dogara sai wajen Allah. Allah, muna roƙonka kuma da alfarman Alkur'ani wanda muka ɗauka, duk wanda hannun shi yana cikin shi, Allah ya tona masa asiri, Allah ya sa a kama shi tun ga tahiyan shi, tun ga maganan shi, tun da hitowan shi, tun dubara da duk ya ɗauka, Allah ya sa hannun shi cikin ma'aikanta. Allah dai ya ba mu kwanciyar hankali a cikin kasanmu. Allah ya karɓa addu'o'i da malumanmu suna gayi.
A cikin wannan jawabai duka, lalle shi ma kantoma na gunduma Gaya, Komandan Ali Bubakar, shi ma da ya ɗauki magana, ya ce lalle su ma sun zo ne wurin wannan babban taron na sallah don su kawo nasu gudunmuwa ne da goyon baya a game da wannan ɗaukan Kur'ani wanda ake ce ma a kan laya. Ya ce wannan da sunan magabata ne na ƙasar mu ta Nijar, musamman tsawon gaba Général d'armée Abdourahamane Tiani da duk illahirin wanda suka shahi magabata wanda suke hudi aji da wannan ƙoƙarin da ake kawa a ɗauki akan laya zuwa ga duk illahirin wanda suke kawo goyon baya ko kuma suna haɗa baki ko kuma su gani su ki faɗi wa'annan 'yan ta'adda azzalumai da suke tunkara ƙasar mu ta Nijar. Ya ce ba dan komi ba, abu ne wanda yake kira zuwa ga duk illahirin al'ummar musulmi na wannan kasa ta Nijar ko kuma jihar Dosso, da kowane lokaci ya kamata su mai da ƙarfi bisa kan wannan sallah lalle da addu'o'i don roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kama kwanci hankali a cikin wannan faɗin ƙasar mu ta Nijar har ma da ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES.
Al'ummomin ƙasa na ci gaba da yi ma ƙasa addu'a na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai ɗorewa. Abin da ya sa al'ummar yankin jihar Damagaram suka fito dafifi inda suka gudanar da zama na karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na neman Allah ya kawo ma Nijar zaman lafiya. Ga dai waɗannan rahotannin da abokiyar aikinmu Hadiza Yakuba ta haɗa.
Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq.
Tamkar sauran al'umma na jihar Damagaram, su ma mutane masu buƙata ta musamman ba a bar su a baya ba wajen kawo gudunmuwarsu don gina ƙasa. Don haka haɗaɗɗiyar ƙungiyar tasu ta shirya karatu na Alkur'ani da sabka da suka haɗa da alƙunutu a masallaci da ke ƙofar Sarkin Makafi na Damagaram, inda aka yi addu'a na Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu har da ƙasashe na AES. Ga ma abin da sarkin makafin Da kuma shugaba na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta mutane masu buƙata ta musamman, Mamman Alasan, suke bayyanawa.
Miliyan 96 haka muka yi. Kuma yau ma rana addu'a ce, to Allah saka da alheri. Duk wanda muka gayyata ya zo wurin taron nan, Allah mishi albarka. Allah mishi albarka.
Mu dai mun gode, za mu ce ma jama'a da ta huto yau ƙofar da sarkin makahi na Damagaram dan a ma ƙasa addu'a. Tunda shugaban ƙasa da kanshi ya ce ƙasa tana buƙatar addu'a, kuma mu mun ma ƙasa a gwiwa. Tunda mu ma mutane ne a cikin mutane kamar kowa, dan mu nuna ma jama'a mu ma mun kawo gudunmuwanmu ne 100%.
Taron da aka yi shi tare da gudunmuwar wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, wanda ya jinjina ƙwarai da gaske game da wannan tsari na addu'a ga ƙasa da wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta fiddo. Daga nashi waje, Alhaji Amadu Jihadi, mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ya nuna farin cikin shi da kuma godiyar shi da sunan magabata ga wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya da kuma mambobinta game da wannan taro da suka shirya a nan cikin birnin Damagaram, musamman ma a ƙofar sarkin makahi na Damagaram.
Shugaban ƙasa ya umarce mu mu zo nan mu sa ido mu gan ku, mu gaida ku, mu ka gaisuwar shi a wurin ku. Kuma Allah babu iko mun zo mun tarro ku, kuma an sabke ƙur'anai, an yi sallah alƙunutu buskan ƙasanmu. Allah ka mana zaman lahiya. Kuma wannan abu da kuke shine tabbacin ɗan ƙasa iya san ƙasar shi.
An yi ta'addu'o'i na Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu. Mu bayyana muku da cewa taron ya samu halartar Abdu Musa, mashawarci na Conseil Consultatif de la Refondation, wanda shine wakili na mutane masu buƙata ta musamman a zauren mashawarta. Wayar da kan jama'a kan maganar da ta shahi tsaron ƙasa don zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya da shirin ko ta kwana ta hanyar yin wa'azi da karanta hadisai shine ma'anar wata haɗuwa da hukumomi na garin Mirriah suka shirya a ƙarƙashin jagorancin wakiltaccen hukuma na Hamdara da Mirriah, Adjudant-Chef Major Isufu Nomau, tare da samun halartar mai daraja sarkin Mirriah Alhaji Mutar Musa da magatakarda na prefecture ta Mirriah Azizu Hima da wakilai na jami'an tsaro da al'ummar Mirriah maza da mata da 'yan ƙungiyar nan ta farar fulla na M62 na Damagaram da Mirriah, da kuma halartar malaman da suka yi wa'azi a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mokhtar na nan birnin Damagaram. Ga ma abin da malaman da suka yi wa'azin ke bayyanawa a can garin na Mirriah.
Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Mali walid duniya, innama misli wa misli duniya ka masalin rakib qala fi zilli shajara summa raha wa tarakaha." Yace ni da duniya babu kamar mutum ne da ya zo gurin zama, ya ga inuwa, ya zamna, ya huta, ya wuce.
Ƙasarmu ta Nijar, Allah ka ƙara kare mu. Shugabanninmu, Allah ka taimake su, ka tsare su, ka riƙo da hannayensu, ka ɗora su akan abubuwa na kirki, ka ƙara musu samun mashawarta na ƙwarai, kuma ka kare mu daga dukkanin wani maƙiyi na ɓoye da na bayyane, na nesa ko na kusa. Ya Allah, mu ba mu da dubara, ba mu da ƙarfi, bayinka ne mu.
Wakiltaccen hukuma na da'irar Mirriah, Adjudant-Chef Major Isufu Nomau, da sunan magabata na ƙoli ya jinjina ma malaman.
Da sunana da sunan magabata na ƙasa, cewa da farko shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister ɗin nashi Muhammad Ali Lamine Zeine. Sai mu ce Sheikh Mokhtar da kai tawagar taku, mun gode, Allah saka da alheri. Abunda aka faɗi nan, Allah ya sa jama'a ta Mirriah da ta ji shi ta aiki da shi. Mun gamsu.
Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe an yi addu'a na Allah kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe na AES. Ƙauyuka 11 ne na karkarar Azza ta ɗaya da ta biyu na departamentin Tesker suka haɗu a garin Lubusu domin yi ma ƙasa addu'a da magabatanta. Taron da ya samu kasancewar préfet na departamentin Tesker, Kapitan Isiyaka Daɗe, da sauran hukumomi na bariki da na gargajiya, wanda mahalarta taron suka kwashe kwanaki guda 6 Suna gabatar da karatu sabka ta Alkur'ani da yin sallah ta alƙunutu, wanda manya-manyan malamai su ne suka jagoranci wannan taro, inda Kapitan Isiyaka Daɗe ya yi amfani da wannan dama inda ya ja hankalin al'umma a fannoni daban-daban na rayuwa, kama tun daga maganar kwanciyar hankali, zaman lahiya da tsaro, da saka gudunmuwa a gidauniya ta ƙasa, sannan da uwa uba magana ta shirin ko ta kwana, wato mobilisation générale. Ga ma wato abin da préfet ke bayyanawa.
Allah ai ƙoƙari, bai ce ba yau ko gobe, kawai duk wanda yi sallah, ko sallar jam'i ce ko juma'a ce ko menene, kawai a roƙa maka. Babu zancen yau kun yi, shi ne ne ce maka kar ka ce yau kun yi shikenan kun yi ta shekara, non, non. In kun yi yau, gobe ma kun ka taru ku yi haka, ba matsala. Dai sun ce mu gaya muku a roƙa ma ƙasa ta zama lafiya. Imam, na gaya muku, duk inda mun ka je wani taron sallah, wani buɗe masallaci, sai na saya magana. Mu mun ba ku izini ai ta roƙon Allah. Duka cikin daji kuke, ba mu iya abun da kuke gani mu. Don kun gani, duk wanda a telefon ya ce kai wuri kaza, ni na ga abun ban yarda wannan zan abun ba. Shi kenan a ɗau mataki. Gidauniyar ƙasa ya kamata irin wannan taro an kai shi zaman to akwai akwati sun dirki a ajiye shi nan, duk wanda ya abun nan ya tashi ya jefa, ya tashi ya jefa, kan a waye sai a zuwa kilga abun da taron da an kai a Lubus, ga abun da an ka samu, sai Adi ya rubuta Lubus da gari gari sun samo jika 100 kaza an aika tare si.
Ta wani ɓangare kuma, a karkarar Durwanga an ƙaddamar da tsari na musanyar ra'ayi na ƙungiyar farar fulla ta UNVP. Manufar shi shine wayar da kan jama'a kan haɗin kai, taimakon jami'an tsaro da goyon bayan hukumomi don sake gina ƙasa. Zaman lahiya aiki ne na kowa. UNVP tana kira ga kowa da ya shiga wannan aiki na kishin ƙasa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, musamman ma Abdulwahab Sabi da Hadiza Gado da ta haɗa hotuna, Baro Azuka da ya shirya labaran, ni da na gabatar da su Zulha Gamba nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.